الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya raya mu ya kawo irin wannan rana mai sirri mai albarka, yau Litinin 12 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wacce ta daidai da 4 ga watan huɗu, uku kenan ko 3 ga watan huɗu miladiya 2023. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi alaihi salatu wassalam, wacce take da munasaba da wannan wata na Ramadan, wacce a cikin wannan wata aka saukar da ita. Kuma muna cikin wannan sura, Suratul Hashri, wanda muna cikin ayoyin ƙarshe a wannan sura, wadda waɗannan ayoyi sun tattaro asararai da yawa, kamar yadda karatu ya gabata a jiya akan wannan aya ta law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Wannan aya ta tattaro asararai da dama, wanda jiya mun karanto hadisai waɗanda suke bayani akan waɗannan ayoyi, wanda ya zama hadisin mutasalsili ne, wato wane ya ga yanda wane ya aikata, tun daga maganar mala'ika Jibrilu da ya karanta wannan aya ya dafe kansa, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dafe kansa. To haka abin ya zo kamar yadda karatu ya gabata a jiya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce law anzalna hadha alqur'ana, da mun saukar da wannan alqur'ani ala jabalin, akan dutse, ya zama na dutsen an sa masa tamyizi, yana mayyazewa, ma'ana an sa wa dutsen ji da gani da hankali, to yanda dutsen zai firgita ya kama makyarkata. Allah ya gaya manzo Allah ya gaya al'umma, la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Da kaga wannan dutsen yana mai tsoron Allah, yana mai kekecewa saboda wato tsoron Allah da yake yi. Hatta aljabala law sami'a hadha alqur'ana kama tasma'unahu, har dai dutse da zai ji wannan alqur'ani kamar yadda ku mutane kuke jin sa, antum ku kanku, la khasha'a lillah, da wannan dutse yayi tsoro ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wata shaqqaqa, da ya keci, min khashyatillahi, saboda jin tsoron Allah. Allah ya ce wa tilkal amsalu, irin waɗannan misalai, nadribu halin nasi, su muke buga su ga mutane, saboda mutane a cikin su aka turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba dan komai ba, la'allahum yatafakkarun, dan su dinga yin tintintini, suna yin tunani, suna karanta Alqur'ani da tadabburi, su ji tsoron Allah a dalilin haka. Hadha mathalun, Shehul Islam ya ci gaba da cewa wannan misali ne, anna quluba bani adama ashaddu qaswa, ashe zukatan mutane ƴaƴan bani Adam su ne mafiya tsanani, wana mafiya tsauri, min alhijara, fiye da dutse. Fa innal hijarata, domin duwatsu, law sami'at hadha alqur'ana, da sun ji wannan alqur'ani, la tahashsha'at, da sun tsorata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
Shi wannan wato dutse a ce zai ji tsoron Allah, Allah nan fa shine Allah nan, huwa Allah, shi Allah shine Allah mai alif da lallan haƙuri kenan, allazi la ilaha illa huwa, wanda babu abin bautawa da gaskiya sai shi, alimul ghaibi, masanin abin da yake ɓoye, wa shahadati, da abin da ya bayyana, asirru wal alaniya, ɓoye da fili kenan. Allah nan dai huwa Rahman, shine Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu.
Shine wato mai yawan rahama, ar-rahmanu kenan, wato ma'auni ne na fa'alan, mai gamammiyar rahama daga musulmi har kafirin har komai da kowa. Ar-rahmanu ta gama wannan. Amma ar-rahimu ma'auni ne na fa'ilu, wato a lahira kenan, hasatan wa kana bil mu'minina rahima, ya zama mai rahama ne ta rahimiya ga mu'minai kadai a lahira. Amma ar-rahmanu ta yi istimalin komai da kowa. Law ya'lamu al-insanu man rahmanu yalqa shurura dhahikan insanu. Da ɗan adam ya san meye sunan nan na ar-rahman, wato ma'auni na fa'alan ɗin nan, da koda wasu abubuwa na shururu sun samu ɗan adam, to zai riski wato sunan nan na rahmaniya yana mai farin ciki, saboda gamammiyar rahama ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون.
Shi dai Allahu ba huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malik. Shine Allah ne ya sake mai ta huwa Allah, huwa Allah, shine Allah. Wato shi sunan na Allah duk yanda ka ɗauke shi ba zai taba karewa ba. Allah idan ka ɗauke alifin zai zama lillahi mulku samawati wal ard. Idan ka ɗauke lamun da farko zai zama lahu. Idan ka ɗauke alif da lamun, lamun zai zama huwa. Hu Allah kenan. Shine dai Allahu allazi la ilaha illa huwa. Ba abun bautawa da gaskiya sai shi, almaliku mai mulki, mamallakin komai da kowa, alqudusu tsarkakakken sarki, shine at-tahiru amma la yaliqu bihi, tsarkakakke da dukkan abin da bai dace da shi ba. Assalamu ma'abocin amintaka ne, aminci, ya aminta daga dukkanin naqais, tawaye-tawaye. Allahu ismuhu assalam, sunan Allah assalam, salamun amintacce ne, kubutacce ne, zatan a zati, salamun kubutacce ne, sifatan a sifa, salamun fi'ilan kubutacce ne, wato a ainihin wato aiki, wato zatan wa sifatan wa fi'ilan. Almu'minu, Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda yake gaskatawa ga manzanninsa saboda ya amince musu. Bi khaliqil mu'jizati, da ba su mu'jizozi. Awul musaddiq, ko mai gaskatawa ne lil mu'minina, ga mu'minai, zai gaskata musu abin da ya ɗauka musu alƙawari, ma wa'ada lahum, abin da ya alƙawarta musu za su samu a ranar lahira. Almuhaiminu, Allah Tabaraka wa ta'ala shine matattarar asiran bayi, wanda yake tare da bayinsa, yayi ihada ala kulli shay'in, akan komai. Al-azizu, Allah mabuwayi ne, wato alqawiyyu mai ƙarfi kenan. Aljabbaru, Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai jin girma na izza da isa, shine aljabbar, ko kuma shine aljabbaru wanda yake tsara halitta ya dora ta akan abin da ya so, ko tana so ko ba ta so, shine jabaru. An ce aljabbaru wato mai jin ƙarfin girma, ana fassara aljabbaru da wannan, ko ka aljabbaru mai ɗora kowa akan abin da ya so. Auje da ne haƙƙan lijabar kasri, wato jabaru kenan, wato ɗorawa. To Allah Tabaraka wa ta'ala shine yake ɗora bayinsa akan abin da ya so, shine aljabbaru. Wato yake cewa tajabbara ala khalqihi, ya isa wato da ikonsa akan halittarsa. Yajbar khalquhu, yana ɗora kuma halittarsa ala ma yuridu. Kaga fasara biyu kenan duk ta zo ana. Almutakabbir, Allah mai jin girma ne, almutakabbir ba mai wannan sifar sai Allah. Shine wal kibriya ula rabbina sifatun bihi mahsusatun fatajannabal hawati. Wato in aka ce mutum mutakabbiri ne, to mai girman kai kenan. To shi ko Allah ya isa yi haka, dan la yusalu amma yaf'al, kuma shi fa'alu lima yuridu ne. Shine amma la yaliqu al mutakabbiru, mai jin girma, amma la yaliqu bi ga abin da bai dace da shi ba. Kai subhanallah, Allah ya tsarkake zatinsa da zatinsa, Allah ya yaba kansa da kansa. Tanazzaha nafsahu, Allah ya tsarkake kansa, ya yi wa kansa kirari, tsarki ya tabbata gare shi, amma yushrikuna, daga abin da suke tara Allah da shi, ya ɗarkaka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da karanto sunayen nan nasa. Su waɗannan sunayen nan nasa kowanne suna ne.
Kuma kowanne sifa ce in banda Allahu, dan na'ati ne da man'uti. Allahu shine sunan Allah, Ar-Rahmanu sunansa ne kuma siffarsa ce. Haka dai al'amuran suke. Allah ya ci gaba da lissafo wa huwa dai.
هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Har yanzu waɗannan ayoyi waɗanda aka faɗi fa'idojinsu a jiya su ake wato magana. Allah yana faɗar kansa da kansa. Huwallahu shine dai Allah, al-khaliqu mahalicci ne, albari'u wanda yake kirkira halitta ba kwafaye ba, bai gani a gurin wani ya kwaikwaya ba. Shine wato albari'u min ghairi shakalin sabiki kenan. Shine wato mai kirkirar halitta ba tare da ya ga wani moli ba. Moli, an san moli ai na masu molo, kaga sai an auna shi gabas da yamma an kwatanta, ko masu kere-kere da irin wannan. To shi Allah shine albari'u, makirkirin halitta, shine almunashiru wanda yake kirkirar halitta min al'adami, daga babu Allah yake yin ta. Almusawwiru, Allah mai suranta halitta da yanda yazo ya suranta ta. Kai, lawul asma'ul husna, sunaye kyawawa sun tabbata ga Allah. Mufassiru anan ya ce at-tis'atu wa tis'un, sunaye 99, saboda alƙalman ba su kare ba. Biha kaman yanda alwarid biha alhadis, kaman yanda hadisi ya zo. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Sayyidina Abu Huraira, Allah kare da gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sunaye 99, ɗari ba ɗaya sun tabbata ga Allah, guda 100 ne ba ɗaya, ji manzon Allah. Mana hasaha da khalal janna, wanda duk ya haddace waɗannan sunaye tun daga Allahu Ar-Rahman Al-Malik Al-Quddus As-Salam, kamar yadda hadisi Imam Tirmidhi ya kawo, wanda duk ya haddace waɗannan sunayen zai shiga aljanna. Ibn Rushd ya faɗa a manzumarsa yana cewa wa wa'ada Allahu dukhulal janna man yusiha wa amilan bis sunnah. Allah ya yi alƙawari zai shigar da duk wanda ya haddace waɗannan sunayen Allah 99. Sai ce to amma sai mutum fa ya yi aiki da sunnan manzon Allah, dan kada a buɗe wa mai tasahuli dama ya ce to ai an ce duk wanda ya haddace sunan Allah 99 zai shiga aljanna, to ko mutum ya fike da wani a ce ya kadara kansa kin yin sallah ko azumi ko na takalif. A'a, wa wa'ada Allahu dukhulal janna man yusi'a wa amilan bi sunnah, sai mutum ya yi aiki da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, cewa wanda da ya haddace waɗannan sunaye zai shiga aljanna. Shi yasa yana daga cikin ahammu koyawa 'ya'yan musulmai su haddace sunayen Allah ɗari ba ɗaya ɗin nan, saboda duk wata buƙata Allah ya ce walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunayen nan kyawawa, idan kun tashi za ku kwankwasa ƙofar addu'a, za ku nemi abu a gurin Allah, to ku roƙe shi da sunayensa. Babu ta inda ake shiga a roƙi Allah sai ta sunayen Allah. Ga sunayen nan, kowane suna akwai ma'anarsa, akwai fasararsa, kuma akwai lissafin suna ɗin a cikin abin da bawa yake nema, nan ake bugawa. Akwai bayanai da yawa akan maganar wannan suna 99 wanda duka karatun yau insha Allah duk zai tattaro. Saboda haka a dai biyo mu. Wannan hadisi da makaranta a cikin Sahih Bukhari yana cikin kitabun shuruɗi, babin nan na abin da ya halatta a yi sharaɗi kuma a togace wani abin a cikin tabbatarwa da sharaɗi wanda wato mutane suke wato bujuro wa kansu da kansu. Hadisi na 2000 ne a cikin Sahih Bukhari da 736. Haka wannan hadisi yake a cikin littafin Imam Muslim, Sahih Muslim, a cikin kitabun zikiri, maganar littafin yin zikiri da addu'a da tuba da istighfari. Ya kawo babi a cikin sunayen Allah da falalar duk mutumin da ya haddace sunayen Allah. Imam Muslim aka yi kawo wannan hadisi mai lamba 4836. Haka hadisin na maganar sunayen Allah ɗin nan ya zo a cikin Sunan Tirmizi daga Abi Hurairah, Allah ƙara yadda gare shi. Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sunaye 99 sun tabbata ga Allah, guda 100 ne ba ɗaya.
Wanda duk ya kiyaye su zai shiga aljanna. Su ne kamar haka: su ne Allahu allazi la ilaha illa huwa, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar, Al-Wahhab, Ar-Razzaq, Al-Fattah, Al-Alim, Al-Qabid, Al-Basit, Al-Khafid, Al-Rafi', Al-Mu'izz, Al-Mudhill, As-Sami'u, Al-Basir, Al-Hakam, Al-Adl, اللطيف، الخبير، الحليم، العظيم، الغفور، الشكور، العلي الكبير، الحفيظ، المقيت، الحسيب، الجليل، الكريم، الرقيب، المجيب، الواسع، الحكيم، الودود، المجيد، البائس، الشهيد، الحق، الوكيل، القوي، المتين، الولي، الحميد، الموصي، المبدئ، المعيد، المحيي، المميت، الحي القيوم، الواجد، الماجد، الواحد، الصمد، القادر، المقتدر، المقدم، المؤخر، الأول، الآخر، الظاهر، الباطن، الوالي، المتعالي، البر، التواب، المنتقم، العفو، الرؤوف، مالك الملك، ذو الجلال والإكرام، المقسط، الجامع، الغني، المغني، المانع، الضار، النافع، النور، الهادي، البديع، الباقي، الوارث، الرشيد، الذي تقدست أسماؤه وتنزهت صفاته. Allah tabaraka wa ta'ala shine mai waɗannan sunaye da shi ake roƙon Allah. Haka yazo a cikin hadisin nan na Sunan Tirmizi, a cikin Kitabud Da'awati, babun nan da yazo a cikin a iya yin tasbihi da hannu, ya halatta a kudure hannu, a lissafi da hannu. Hadisi mai na 3429. Wannan kenan. Wannan kenan magana waɗannan sunaye na Ubangiji. Bawa me yake nema a waɗannan sunaye? Idan ka duba, me kake nema? Idan rahamar Allah kake nema, akwai sa Ar-Rahim, akwai irin sa Ar-Rahman. Wato kana neman wadatacciyar rahama duniya da lahira, to ga Ar-Rahmanu nan, Ar-Rahim. Akwai sunan Allah daga nan sai wanne? Sai Al-Maliku, mulki. Bawa yana neman mulki, to nawa ne adadin sunan Al-Maliku? Akan iya kiran sunan Allah Maliku, dan a Suratul Fatiha akwai Maliki Yawmiddin a Warshu kenan, akwai Maliki Yawmiddin a Hafsu, amma Maliku ita ce gaba da Malik. To mulki yake nema, akwai Tabarakal ladhi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma akwai sunan Allah Al-Maliku. Sai ka kwankwasa ta nan in ka san adadin lissafi. Misali, Al-Quddus suna ne na tsarkakewa, kamar yadda mun fassara a cikin inda Alkur'ani ya kawo. Akwai bayanai na cewa adadin sunayen nan na Allah 99, kamar yadda hadisi na Imam Ahmad ya fitar daga Abdullahi dan Mas'ud cewa maganar waɗannan sunaye 99 ba iyakarsu kenan ba, ba iyakarsu kenan ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wannan hadisi na Imam Ahmad, a cikin hadisin manzo Allah yake cewa: "Allahumma as'aluka bi kulli ismin huwa laka." Allah, ina roƙonka da duk sunayen da yake naka ne. Kaga kenan ba iya waɗannan ba. Sammaita bihi nafsaka, wanda ka sanya wa kanka suna da shi, au a'lamtahu ahadan min khalqi, ko kuma sunayen da ka sanarwa wani bawa daga cikin bayinka. Akwai sunayen Allah bayan waɗannan wanda ba su zo a cikin waɗannan 99 ba, kuma sunan yana nan, suna nan a cikin Alƙur'ani, musamman a sarar da aka buga kwanan nan a nan zawiya akan wasu dalilai. Ai Galibu muka ɗauka, sunan Allah ne yayi, ko ba haka ba? Kaga Galibu sunan Allah ne, domin Allah tabaraka wa ta'ala ce: "Wallahu galibun ala amrihi." Kaga kaman wallahu ghafurur, mutarar labari ne yayi. So da haka Galibu sunan Allah ne, akwai ire-iren su da yawa. To yana daga cikin menene ismul azam ne, me sunan Allah mai girma? Sunan da ka samu tamakkuni a cikinsa, kai fana'i cikinsa, kai fana'i cikinsa, ka ji wasu asararai a cikinsa, wannan sai ya zame maka ismullahi azam naka, sai ya zame ma ismullahi azam. Allah yakan sanar da bayansa sunayen da ya so ya sanar da su. Wato Abubakar bin al-Arabi ya ce an tattaro sunayen Allah sun kai 1000, sunayen Allah sun kai 1000. Bari dai ita 99 lissafi ne, wani asarari ne a ciki.
Kuma daman ita taran a duk lokacin da ba wata mara da take haɗuwa da mara, ba wata mara da take haɗuwa da mara sai ta baka shafa'i, amma banda tara. Ita tara mara ce, amma duk wata mara da ta haɗu da tara, to mara za ta sake komawa. Mulki sai Allah. Yawa, duk mara in ta haɗu da mara, ɗaya a tara da ɗaya, nawa za ta bayar? Biyu. Kaga mara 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 ce ta haɗu da mara. In ka ce uku a tara da uku, nawa za ta baka? Shida. Kaga mara ta haɗu da mara. Amma idan ka ce ɗaya a tara da tara, nawa za ta baka? To ai zero ne, lamba ɗaya ce. Zero wani abu ne wanda yake shi ba lissafi ba ne kuma lissafi ne. Kaga mara ta haɗu da mara sai ta dawo mara saboda sirrin Allah. Shi yasa wannan 99 ɗin saboda asarari aka ajiye haka, amma ba iyakarsu kenan ba. Yanzu idan ka ɗauki marar uku kaɗa da tara, uku a tara da tara, nawa za ta baka? 12 za ta baka. To ai lambobin guda biyu ne, har da su gama taruwa ba. Dolen ka sai ka sake cewa ɗaya a tara da biyu, nawa za ta dawo? Uku. Wato duk lambar da za ta karu da marar tara, to taran za ta zuke ta bar lambar, kuma lambar za a kalla. To wannan wani abu ne, shi sa 99, shi sa gigi ta ƙwaƙwalwa sai a cikin asararar ismullahi. Yawa, to wannan kenan dai a taƙaice, saboda abu ne masu faɗi. A cikin sunayen nan duk buƙatar ka ya kamata ka kalle ta, me ka tafi gurin Allah da ita. Yanzu misali baiwa kake nema, akwai irin su alwahab. Gafara kake nema, akwai algaffar. Kaga wato waraka kake nema, akwai ashafi. An gane ai. Arziki ne, akwai arrazzaqu, wato suna ne ma na mubalaga. Sunan asali, sunan fa'ili wato raziku ne, ya raziku, akwai kuma razzaqu. To wannan da shine a taƙaice, kuma kowa zai iya duba cikin irin waɗannan sunaye na Allah ƙwarai da gaske, ya ga me yake nema kuma a wani lokaci yake neman wannan abu. Sai dai kawai shawara, ka nemi waɗanda suka san lissafin harufa, lissafin harufa, sai su gaya ma to shi wannan sunan harufa na hisabul jumhur guda nawa zai zama. Musamman ai kaga mu a nan Kano akwai sirri na masarauta, wanda idan inda aka sallar juma'a, in dai masallatai ne galiban na masarauta, saboda wani asarari nasu za su ce ya laɗifu 129 ala sabilil misal. Wannan bayanin da nake, wala Allah ba ma dan yan zawiya nake ba, tunda su yan zawiya ala ayi hala akwai karatun ƙasa. Yau akwai, mu muna da karatun ƙasa wanda ba kowa ya san wannan ba. In ka ji muna wannan baki, to muna yi ne saboda ɗan uwa na nesa. Yanzu misali, kamar yadda na faɗa, masarauta, duk sanda aka yi sallar juma'a, galibi a masallatanmu na nan Kano a da can, sai an yi ya laɗifu 129, saboda wannan lidifin ya kama Kano, a samu arziki, a samu sarauta, a sami ilimi, a samu ɗaukaka, garin da ya fi shekara 1000 a kafe. To wannan laɗifiyan ta kama Kano. Shi sa shawar Islamu da ya mata ma addu'a, shi ma ta yi ahalu Kano da zahun rahmanu khairul jaza fa hum ikhwan. Mutum yazo yana tallan goro a baka, da ƙarshe ya zama duniya. Kaga duk son kuɗin wata ƙabila, duk mai ta son kuɗin ta, ta sai da wannan, ta sai da wannan, ta sai da kayan maye, ta yi amure ba ta yi tun a da ba. Amma sai a samu ɗan Kano ya fito kuɗi kuma har gobe. Wanda a da ka tafi neman karatu, duk wanda yake ɓangaren yammaci, in an ce ya tafi neman karatu alƙur'ani, gabas za a ce yayi gabas. To sai da Kano ta zuƙo alƙur'ani ta haɗiye. In an ce ilimi ne, za a ce an tafi Sokoto ko Zaria ko Niger, sai da Kanan ta haɗe wannan. Wato shine zaka ji ana cewa ko da mai ka zo an bi ka, addu'a ce, addu'a ce tsantsa da hidima ga janabi na manzon Allah. Kamar yadda muke faɗa kullum, saboda mutanen duniya muke tare da su, ba wani gari aka rena ba, haka abin yake saboda lissafi ne. Yawa, wai duk abin da ka zo da shi sai ga cewa akwai musulka alfin a cikin wannan, saboda mai, saboda addu'a ce. To shine misalin da nake son kawo, ya laɗifu da aka ce 129, banda ya ta nida'i, duk lokacin da za a ce za ka kira Allah ya Allahu ko ya Rahamanu Ko ya Rahimu, ya Maliku, ya Quddusu, ya Salamu, ya Muminu. To na farko ya nida'i za ka kawo, banda ita ba ita a lissafi, domin ya nida'i lamba 11 ce, ya da alif, to banda wannan, an gane ai. Sannan shi kuma sunan sai an cire masa ma'arufa, kamar ya Latifu, ya Salam, ba za ka ce ya Latifu ba. Eh, an gane? To idan ka ce ya Latifu, in ka cire ya nida'i, lamun nawa yake bayarwa? 30 ne, an gane ai. Ta'un nawa yake bayarwa? 9 yake bayarwa, an gane ai. Ya'un nawa take bayarwa? Eh, 10 take bayarwa. Fa'un nawa take bayarwa? 80 take bayarwa. Lamun 30, idan ka haɗa shi da wancan fa'un ɗin, 30 a haɗa da 80 nawa kenan? 110. Kaga 110. To ya'un lamba nawa ce? Lamba 10 ce. 100 da nawa kenan? To ta'un shi kuma lamba nawa ne? Ta'un 9. Kaga 129. To kowane suna idan za ka roƙi Allah sai ka dubi adadin shi nawa ne, an gane yayi. Kamar za ka ɗauki Wahabu, ya Wahabu, to tab'ifin ƙyale shi, Wahabu da wawun da ha'un babba kenan, da alif da ba, nawa zai bayar? Wawu nawa yake nunawa? Wawun 6 yake nunawa. Ha'un nawa take nunawa? 5. 5 a tara da 6. To ga alif ɗaya, 11 a tara da 1 nawa kenan? To ba'un kuma 2, 12 a tara da 2 nawa kenan? Kaga yawa hagu lissafin ta babu yawa, eh, za ta baka 14. To amma yana da kyau kalli wani abu na mara, tunda inna Allah wuturun yuhibbul wutura. Allah mara ne kuma da mara yake magana. Halara ta Allah da mara take magana. Tunda 14 ne, da za ka maimaita ta sau adadin waccan ƙarshen lambar, za ta baka waccan lambar kuma. Wannan kuma ɗaya a haka ko ba haka ba? Yawa, to haka dai abubuwa suke, sai ka shiga ciki. Mu alhamdulillah ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya, musamman a irin wannan lokaci, musamman a bana, musamman a irin wannan shekara mai cike da asararai. Ba sai an yi filla-filla ba, kawai a barka za a gashinta. Amma dai mun bayyana, mun fede, mun fige iya wanda za mu fige. Yawa, to wannan kenan. Da sunan Allah yake samun Allah. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard. Abin da yake cikin samai da ƙasai suna tsarkake sunan Allah. Komai fa yana tasbihi ga Allah, komai yana tasbihi ga Allah. Wa in min shay'in ko yawa, wannan kuma ko ka gane ko ba gane ba, ko hankalinka ya ɗauka ko bai ɗauka ba, komai yana tasbihi ga Allah. Kaga ma fi samawati, ma mu ba komai yana tasbihi ga Allah, ba wai ya gama ba. Akwai sabbaha lillahi ma fi, akwai yusabbihu lillahi ma fi, yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard. Kai, wa huwa al-azizul hakim. Shi Allah shine mabuwayi kuma gwani. Al-azizu, shi Allah shine mabuwayi, izza kenan. Walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina. Ce al-azizu Allah mabuwayi ne, sai ce al-hakim. Haka yake kawo ya ta akubun aya, al-azizu al-hakim. To ma ma'ana al-azizu al-hakim da ake ta'aqubi shine ƙarfi ne, ya ce a yi dole, an ƙi ya kashe ya sa a wuta, ba wanda zai ce masa don wani. Amma kuma al-hakim sai ka ji ana lalan mutane a yi sallah, a yi azumi, a yi haƙuri, a yi zakka, a yi waye. Kaga al-hakimu ne, akwai misalin hikima. In aka ce ta ƙarfin dole a yi, amma sai kawo ta hikima. Hadhihi al-ayatu, Shaykhul Islam ya ce wannan aya mai girma ce, mai tana da girman moki matsayi. Law anzalna hadha al-qur'ana ɗin nan da muka karanto zuwa nan ila akhir surati, zuwa ƙarshen sura. Qala ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, annabi ne sallallahu alaihi wa sallama ya ce, hadhihi al-ayatu man qara'a hadhihi al-ayata, shine ya kamata a al-irabi ko man qara'a hadhihi al-ayata, Wanda ya karanci wannan aya law anzalna zuwa nan, ba'da an qala a'udhu billahi samiil alim min ash-shaytanir rajim. Kaza ai a'udhu billahi samiil alim min ash-shaytanir rajim ko min ash-shaytanir la'inir rajim. Yan uwa suna yawan karanta wannan, amma sau da yawa wasu Allah dai ya ƙara gafarta mana. Haka mutum ya ce a'udhu billahi samiul alim, a'udhu billahi samiul alim, mata a jarranci abin kokwa a'udhu billahi samiul alim. Wanda dai ya faɗi a'udhu billahi samiul alim min ash-shaytanir rajim, ya kuma ya karanci wannan aya haƙi zuwa nan, to me zai samu wannan mutumin? Manzo Allah ya ce Allah zai wakilta wa mutumin da ya karanci law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu, bayan ya a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim, min ash-shaytanir la'inir rajim wa min ash-shaytanir rajim, ya karanci wannan, to take Allah sai ya halatta maka mala'ika 70,000 dan naka ne waɗannan mala'iku, kuma wannan mala'ikun aiki za su dinga yi ma, suna tema addu'a, suna ta nema ma gafara. In ka karanci wannan har wato har mutum ya kai yamma, inda safe ka karanta, da mutum zai mutu kafin yamma ɗin, sunansa shahidi, yana daga cikin shahidai waɗanda ake lissafa. Haka nan wanda ya karanta ta da yamma, to har ya kai asuba yana da wannan mukamin. A Ibn Juzzi ya kawo ce qara'atul qur'ana, na karanta alqur'ani a gaban malami na. Wane ne malamin nasa? Amma kafin mu kai magana ta Ibn Juzzi, ya ba da raƙami, a duba lamba ta 2 a ƙasa ko masu bibiyan masu wannan tafsiri. Daga Maƙalu ɗan Yasar, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wayi gari ya karanci a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim sau uku, ya karanci waɗannan ayoyi na ƙarshen suratul hashar, Allah zai ba shi mala'ika 70,000, kuma waɗannan mala'iku za su gaba da nema masa gafara da yin addu'a har ya kai yamma. Haka nan wanda ya karanta da yamma, haka mala'iku za su gaba da yi masa wannan addu'a har zuwa safiya. Haka ya zo a cikin sunanin Tirmidhi, a cikin falalar Alƙur'ani, cikin abin da ya zo a cikin wanda ya karanta harafi ɗaya na Alƙur'ani, irin abin da Allah ya ajiye masa na lada. A cikin sunanin Tirmidhi hadisi ne mai lamba ta 2846. Wannan shine abin da ba kawo ba, saboda ƙa'idar magalibi mun fi so duk abubuwan da aka tattauna su a cikin littafin a firiya da tafsiri mu karanto shi, saboda ba ma son muke tsallake fa'idoji, sai dai abin da ya zama nadiran. Saboda me? Saboda ba sauri ake ba. Yau karatun nan a taƙaice ake, a taɓa gwargwadon abin da aka yi a tashi. In ma mun mutu, wasu za su zo su ɗora. Yauwa, Ibn al-Juzzi ya ce wanda ya karanci, wato ya ce na karanci Alƙur'ani a gaban malami na, ustazi na kenan. Da na karanci wannan ayoyi a gaban malami na As-Salih Abi Abdullah Ibn al-Kumar da sanadin hadisin har zuwa Abdullahi dan Mas'ud, wato karatun da muka karanto jiya, wana ya karanta a gaban wana, amma ya ce ɗora hannunka aka, to shine ya sake kawo wata hanyar wata ruwaya a nan har zuwa Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ya ce qara'atu ala nabi sallallahu alaihi wasallama, na yi karatu a gaban manzon Allah, domin da shi Abdullahi dan Mas'ud sau da dama Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sawa ya masa karatu. Akwai hadisai da yawa, kamar lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce shi, ya ce ina so kai mun karatu. Yace a'a ya Rasulullahi, na yi ma karatu bayan ku, ku ne masu abin, ai kuwa ka sako da Qur'anin nan. Sai ce a'a, ka karanta shi, so nake ji shi daga bakin wani na. To shine ya ce sai na karanci cikin suratul Nisa'i har sai na zo na aya fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Sai manzo Allah yana cewa hasbuka al'ana, hasbuka al'ana, tsaya iyana, tsaya iyana. Sai ce sai na waiwayo Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa iza ainahu tadrifan, kamar da nassan hadisi yake karantarwa. Sai ga idanun manzo Allah suna zubar da hawaye, saboda Allah ya kawo maganar filin tashin alkiyama, kowace al'umma za ta zo da annabinta, a kirawo mu mu al'umma manzon Allah mu ba da shaida, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shaidan mu. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shaidan mu. To a nan ma Abdullahi dan Mas'ud yake cewa na karanci Alqur'ani a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, falamma balagatu huna, Da na zo ƙarshen wannan sura ta suratul Hashr, qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min ba'a ya daka ala ra'sika, dora kan hannunka akan ka. Qultu, sai nace da manzon Allah, walima zaka ya Rasulullah? Ya manzon Allah, menene hikimar haka? Ba a tambayar annabi dan ne, sai dai a tambayi hikima. Mal hikimatu ake cewa. Ya Rasulullah, hikimar da ta sa haka, hikimar da ta sa haka ya Rasulullah, shine hikima ko? To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato da ya ce da manzo Allah, walima zaka ya Rasulullah? Fidaka abi wa ummi, amma ai mun afuwa, na ba da fansar babata da babana akan lamarin ka ya Rasulullah. Wuce nan kenan. Faqala, sai manzo Allah ya ce, qara'a Jibril alquran, ai Jibril ya karanta wannan Qur'ani. Falamma taha ila hadhihi surati, da ya zo ƙarshen wannan sura, qala li Jibril ya ce mun, ba ya daka ala ra'sika ya Muhammadu, ya Muhammadu, dora hannunka akan ka. Qultu, ni ma sai na tambayi Jibril, walima zaka, me hikimar haka, ko kuma dan me haka zan yi haka? Kala ya ce, inna Allah Tabaraka wa ta'ala aqra'ani alqur'ana, Allah ne ya karanta min alqur'ani. Kaza Allah ne yake karanta min a gurinka. Fa daraba fi, ya buga misalai cikin sa. Falamman taha ila hadhihi ayati, lokacin da karatun Allah ya zo daidai nan ƙarshen wannan sura ta suratul Hashari, amara al mala'ikata, Allah ya zai umarci mala'iku an taba'a aidiyaha ala ru'usiha, su dora hannayensu fukafukansu kenan akan kawunansu. Fa qalat, sai mala'iku suka ce da Ubangiji, ya Rabbi, wani malaka, ya Ubangiji, hikimar haka? Qala, sai Allah ya ce, li'annahu shifa'un min kulli da'in. Ai an karanta ma a jiya, tun mutumin da ya dora hannunsa a kansa ya karanci wannan ayoyi zuwa ƙarshe, to duk cutar jikinsa za ta kauce gwargwadon imaninka kawai. Yawa, illa sam, banda cuta ƙwaya ɗaya, ita dole ce, ita ce mutuwa. A samu almutu, labudda li kulli ahadin an yamuta. Shine shawul Islama ne ya ce to ai kowane mutum ba makawa sai ya mutu. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. To wannan ita ce ƙarshen suratul Hashir. Allah Tabaraka wa ta'ala zai dora mana cikin suratul Mumtahana. Ita suratul Mumtahana an kira ta Mumtahana daga imtihan ne, daga imtihan wato jarrabawa. Akwai aya a ciki wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ke kira mu'minai, ya ayyuhal ladzina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna. Ya ku masu imani, idan wasu sun yi hijira daga mataye daga Makka zuwa Madina suna nufin su imani, to ku dan jarraba su ku gani. Shi za ka kira wannan sura suratul Mumtahana, surar jarrabawa, a kwankwasa wanda ya zo a ji da gaske yake, mataye kenan. Sannan a cikin wannan sura za mu ji maganar mubaya'a ta mata da suka yi da manzan Allah, wato da suka zo za su yi mubaya'a da manzan Allah. Annabi ya yi mubaya'a da su amma bai kama hannayensu ba. Za mu yi haka. A fitar Makkata, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na Umar ya umarta ya je mubaya'a da hannu da mataye da umarnin manzan Allah. Za mu samu wannan. Sannan ita wannan sura wadda malam zai shiga cikinta a yanzu madaniya ce. Shi yasa Maulana Shehul Islami yake sakin zaran gwanarsa a wajen sira al'amarin manzo Allah. Shi Alqur'ani yana da alaka da sira. Saboda haka maganar sira, kaga surar da muka fito madaniya ce, an yi gwagwarmaya akan lamarin munafikai, akan lamarin Yahudawa. To ita ma wannan wato kwatankwaciyar irin wannan ce wadda aka samu wani wanda yake sahabi ne, shi ba munafinci ba, shine Hatibu, wato Hatib, kamar yadda za mu samu a nan gaba, sahabin manzon Allah ne, bin Abi Balta'a, Balta'ata, Hatib dan Abi Balta'ata, shine ya rubuta wata mace wasiƙa a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi sulhu da ainihin Larabawa mushrikan Makka. To Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai Larabawan Bani Khuza'a wanda suka yi kawanceceniya da lamarin manzon Allah, cewar za su taimaki annabi a cikin duk abin da ya taso wa manzon Allah, shi ma annabi zai taimake su. Su kuma Qurayshawa sun yi kawanceceniya da Banu Bakar, su ma suna kawanceceniya tsakaninsu. To an kulla alaƙar cewa ba za a warware ba, ba wanda zai kai wa wani hari. To amma su Khuza'a sai suka warware wannan. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi alƙawari da mutanen Makka, an yi daga yaƙi, ba za a yi yaƙi ba, da aka je aka zo sulhul Hudaybiya, amma sai suka warware.
Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya nufin zai je iyake su. Wannan a taƙaice muke kawo wannan. Da ya nufin zai je iyake su yanda za a ji. To a lokacin shi Hatibu dan Abi Balta'a sahabin manzon Allah ne, kuma mazaunin Makka ne, amma yana tare da manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Madina. Akwai wata mace wadda take mai zaman kanta, fitinanniya. Fitinanniya. An tuna da wannan sira ko mun yi karatu dukan nan a baya. Ta yi tattaki tun daga Makka ta zo Madina gurin manzon Allah. Kilomita nan 420 da wani abu da muke ta faɗa kullum. Ta zo har gurin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da ta saboda shi rahmatan lil alamin ne yayi. Kar ka ce yanzu kai malami ne ba ruwanka da masu sako, a'a. To idan mai sako bai tinkari na Allah ba, gurin wa zai je? Eh, ina zai je? Ai akwai dodewar ƙwaƙwalwa wadda rashin sanin rahamar Allah a lamarin manzon Allah da za a ga wani shi kansa a koyon ƙwallon, amma sai ga yana ta aibata masu laifi, yana ta zuba su a wuta. Duk wannan mu ba gaji wannan ba. Malaman mu ba akan wannan tafarkin suke ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama rahama ce ga halitta. Haka bayan Allah na gaske ba sa kyamatar mai barna. Kai mu yadda riƙa Tijaniya ma idan mutum ya da kai a baiwa mai barnar, ai gurin wanka ne. Idan mai barna bai zo gurin istighfari bai zo gurin salata ba, ina kake so ka tura shi ya sake hallaka kenan? Mun karanta ba a hadisan Bani Isra'ila fa da manzo Allah yake ba da labari, wani mutum ya kashe mutane 99. Ai hadisi ne wannan, mun sha maimaita shi. Ya kashe mutum 99. Saboda haka ya tafi gurin wani mutum jahili, dan jahili za a kira shi, dan ibada ba ilimi jahilci sunanta. Ya je gurin wannan jahili ya ce, kai bawan Allah, ga ka kana ta ibada, ni ina neman fatawa, na kashe mutum 99, shin akwai hanyar da Allah zai karɓi tuba ko na tuba? Ya ce, Allah ai ba tuba, wuta kawai. Ya ce to tun da wuta ba sai ƙara da shi ba, in zai sha giya sha, sai ya make shi, ya cika sa 100 da shi. Ai mun karanta hadisin nan. To daga nan kuma sai aka nuna masa gurin malami. Nan falala ce ta ilimi take bayyana. Sai aka nuna masa gurin malami wanda ya san rahamar Allah, ya san faɗin rahamar Allah gwargwadon fahimtar. Sai je ya ce, malam, na kashe mutum 100. Ya ce ya kashe mutum 99, amma ya je gurin wani. Kaga nan kuma fito aika ne mota. Na kashe mutum 99, amma na je gurin wani ya ce ba tuba, na karasa da shi. Ya me labari? Ce haba, wai zai tsare Allah tsakaninsa da bawa? Ai za ka tuba, in ka tuba Allah zai karɓa. Allah abin da za ka bar wannan garin ka tafi gari kaza, can za ka je kai sabon tuba a cikin mutane wanda ba kai laifin cikin su ba. Bawan Allah nan ya tafi, da ya je tsakiyar boda ba mutuwa ya ba, sai mala'ikun rahama suka zo suka ce ai ya to zai tuba. Su kuma mala'ikun azaba suka ce ai bai shiga garin ba, ku ba mu shi nan mu san sama shi. Sai mala'ikun suke ja in ja, haka annabi ya faɗa yi, suke ja in ja. Sai Allah ya turo wani mala'ika da sigar alƙali, sai ce me kuke rigima a kai? Mala'ikun azaba suka ce wannan mutum 100 ya kashe, kuma da ya to ai bai ƙarasa garin ba. Su kuma mala'ikun rahama suka ce ai ya to yana mai tuba ne. To wannan alƙalin mala'ika ko mala'ika alƙali, haka ya kamata ko mala'ika alƙali, sai ce a auno da tif, a auna ina ya fi kusa. Ana aunowa a haƙƙi ya zama a cikin ƙasar da ya laifin, amma Allah sai ya ce da ƙasar da ya laifin ke ki ja baya, ya ce da ƙasar da bai laifin ba ke ki matso ba. Sai aka samu ƙirjinsa ne ya faɗa garin da bai laifin ba, sai aka karɓe shi aka yi masa rahama. To wanda dai zai da'awar ilimi ya dinga jefa mutane a wuta akan wasu laifukan da wala Allah mai faɗar ma ya sha dubun haka shi a ɓoye. Duk ba na ganin haka irin wani zamani. Kaga mutane sun haƙiƙice su zuba waɗannan a wuta, su zuba waɗannan a wuta. Mu da su baba da su wane ne duk su zo a tafi su karɓi istighfari kawai. To an jewa wanda suke wannan, ba na son cikin karatun mu a dinga kama sunan su ɗa'ifa kaza, ɗa'ifa kaza ne. Amma akwai ɗa'ifar da in ka ga yadda take zama, hatta 'yan wasan Hausa nan sai a dinga zindima su wuta. Ba gairawa dalili a dinga ɗora mutane kaulasa. To wannan ba daidai ba ne. To ita wannan mata, bari mu kama sunanta, ma'ana aikinta, karuwa ce. Ta taho daga Makka ta zo gurin manzon Allah, kuma ta nemi ta ga manzon Allah. Annabi sai ya saurare ta, yace ya aka yi wance, me ya kawo ki zuwa kika ki tuba? Ta ce a'a, ni ba zuwa ne tuba ba. Duk yadda ake so a lallame ta tuba, ta ce ta kwata-kwata ba tuba ta zo ba.
Ta ce to me ka ake? Ta ce ya Rasulullahi, an yi yaƙin Badar, an kakkashe wani da wani da wani. Sai annabi yake cewa to ina samarin naki wanda suke kai kawo zuwa garin? Ta ce duk ba sa nan, yunwa ce ta kani ya Rasulullahi. Ka san irin waɗanda suna da baki, tun da bariki ne. Ta ce yunwa ce ta kamo ni, duk samarin nawa an mamake su, talauci ya kama ni, ni zuwa ne kaban kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da saba ya tara mata, aka tara mata dukiya da abinci da komai. To akwai Hatibu dan Abi Balta'ata, shi a cikin Makka bare ne, kuma an yi yaƙin Badar da shi, sahabi ne Hatibu dan Abi Balta'ata. Da ya ga za tafi, domin ya yi la'akari su Sayyidina Abubakar yan Makka ne, yan asali ne, su Sayyidina Usmanu, su Sayyidina Umar, ballantana irin su Sayyidina Ali, suna da dangi wanda ko da sun bar dukiyarsu ba za a taɓa dukiyarsu ba, ba za a taɓa wani abu nasu ba. Amma shi sai ya amfani da wannan dama. Wannan karuwa za ta tafi kenan, sai ya ce ji mana, annabi kin ga zai zo garin nan zai yaƙi mutanen Makka saboda sun warware alƙawari, an kashe wa mutanen Bani Khuza'a, su kuma Bani Khuza'a sun yi tattaki sun gaya manzon Allah abin da aka musu, kuma annabi yana shirin yaƙi, bari in baki wasiƙa ɓoye. Haka aka yi ko? Ya ba ta wasiƙa ɓoye, ce in kin je ki bai wa manya-manyan mutanen Makka da wani da wani da wani su kira, kan ki faɗa, kan fa ki faɗa ba, ki je ki gaya musu ki ce ni na ƙara musu haka, annabi yana nan zuwa zai yaƙe su, su yi shiri. Shi kuma annabi a kaga wannan abu ai ba ta aka yi faɗa ba. Baiwa Allah nan ta tafi, tana tafiya, wanda duk za mu ga wannan ɗanɗano ne. Allah ya turo mala'ika Jibrilu, sai ya ce ka je ka gaya wa manzan Allah wannan mata akwai wasiƙa a tare da ita, wanda wani daga cikin sahabban annabi ne ya yi wannan abin, kaka kira shi ba munafiki, dan za ka samu karatu. Saboda haka manzo Allah ya ce ina Sayyidina Aliyu, aka kira Sayyidina Aliyu, aka kirawo Ja'far dan Abi Talib. Akwai ɗaya sahabin wanda na manta shi, za mu gaishe shi. Manzo Allah ya ce ku bi ta, za ku same ta a guri kaza. Sayyidina Ali ya ce da wa aka hada mun ba da ita ba. Suka hau abin hawa suna ta sauri, suna ta sauri, suka zo suka samu wannan mata. Saboda haka suka ce ke tsaya, akwai takaddar ɓoye a gurinki da aka baki kai mutanen Makka cewa annabi zai zo ya yaƙe su. Ta ce a ni ba haka da ni. Ya ce annabi ba zai faɗa ba ne, wallahi zan miki tsarara. Haka sai na Ali ce wace wallahi zan miki tsarara. Ta ce to ɗan jage ne. Domin sai da suka yi biji-biji da kayayyakinta ma tun ba su gani ba. Ta ce babu, annabi ya ce annabi ne ya ce akwai. Tana nan. Ya zare takobi ce wallahi zan fille kanki. Dan annabi gaskiya ya faɗa. Ta ce to tun da haka ne ku ɗan jage. Tana kwance kitsanta sai gashi a ce a cikin kitso ta sa wannan wasiƙa. Shi ne bayan an dawo, manzo Allah ya zauna da sahabbai. Mala'ika Jibrilu da ya gaya manzo Allah, annabi yana buɗe wannan takardar, sai gashi a jikin takarda daga Hatibu ɗan Abi Balta'ata zuwa manyan mutanen Makka. Ga Hatibu a zaune. Ya tsuru tsuru.
Allah.
Ya jagora ne, manya ne. Manzo Allah ya ce Hatibu, kai kai haka? Ya ce i wallahi Rasulullahi, an yanka ta tashi, wallahi haka kai Rasulullahi. To ya haka haka? Sai ce wallahi ya Rasulullahi, wallahi ba da munafunci ne wannan. Wallahi ni na ga dukkanin sauran sahabbanka a cikin mutanen Makka suna da ƴan uwa waɗanda za su kare musu ƴaƴansu ko gonakinsu ko dukiyarsu. Wallahi ni bare ne a Makka, wallahi ni bare ne. Sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, ja bayan billa kansa kama kai ɓata mana lokaci. Manzo Allah ya ce a kale shi, baka san ya je yaƙin Badar ba. Su mutanen da suka je yaƙin Badar Allah su tanfi buga musu, ya ce imanu ma shi ito, ko ma me za ku yi ku yi. Ya ce ya Umar ka ƙyale shi. An gane ko? To wannan shine abin da sura za ta kawo mana ce bayani a kai insha Allah. Bismillah mu taba saboda akwai ragowar lokaci.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء، عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم وقد كفروا بما جاءكم من الحق وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
Allahu Akbar. To wannan wato aya da kaja ita ce karatun mu har na gobe ma. Saboda Maulana Shehul Islam ya faɗaɗa jawabai ƙwarai a kanta. Amma ina gani bari mu duba ita aya ɗin insha Allah a gurguje, saboda na ga saura 'yan mintoci. Abinda ka ja a nan, tunda mun kawo ɗanɗano jiran rabo, an san Hatibu ɗan Abi Balta'a ne ko? Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, kaga a nan ta nuna masu imanin ne. Ba bai warware imani ba wannan. Allah ya ce la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya. Kar ku riƙi maƙiyana kuma maƙiyanku su zama su ne majibintan lamarinku. Kamar mutanen Makka kenan ko? Wanda shi ya riƙe su kamar masoya ne. Shi yasa ya kawo musu takarda a ɓoye ta hannun waccan mata. To Allah ya ce kar a sake yin haka, kar ku yi haka. Tulquna ilayhim bil mawadda, kuna riskan musu da soyayya. Ina soyayya? Bayan ku sun kore ku, wa qad kafaru bima ja'akum min alhaqi, bayan sun kafircewa abin da ya zo muku na daga gaskiya daga Allah. Menene abin da ya zo daga Allah? Alqur'ani da umarnin manzon Allah. To tunda mutanen Makka sun bijire sun ƙi ku, kuma kwa zo ku ce za ku nuna musu soyayya, me na rubuta wasiƙa? An gane karatun ai. Kuma wannan nassi zai zama umumi. Duk mutumin da ya ƙi Allah ya ƙi manzon Allah, bata kamata ka je kana ba shi sirrin musulunci ba. Ko kuwa cikin wata ta'ifa mutanen kirki, mutanen arziki, zama kuna ɗiban sirrin cikin ku kuna kai waɗanda suke maƙiyan ku ne. Annabi ya Allah ya hana a cikin wannan ma'ana. Saboda haka su waɗannan kafirai sun kafircewa abin da ya zo muku na daga gaskiya. Kun manta ne ya Hatibu ɗan Abi Balta'a da kai da sauran musulmai, su ko waɗannan ba kafiran yukhrijuna rasula, har an manta su ba suka fitar da manzon Allah daga ina? Daga Makka. Wa iyyakum, har ku kanku. Me yasa suka fitar da ku daga Makka? Ba ku da laifin tsaye, ba ku da na zaune. Kawai laifin da kuka yi musu an tu'minu billahi, saboda kawai kun yi imani da Allah rabbikum, ubangijinku. Saboda haka muna nuna muku mun hana ku abokantaka da su, ku yi wanda haku ba su sirrin takarda. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili, matakar in kun fito kuna masu halin wato yin yaƙi ne a tafarki na, wabtiga a marabati, da neman yardata. Tusirruna ilayhim bil mawadda, kuna ba su takarda a koya ta soyayya. To fa ni Allah wa ana a'lamu bima akhfaytum, ni ne masani daga abin da kuka ɓoye, kamar ɓoyewar wasiƙa ɗin kenan. Wa ma a'lantu, da abin da kuka bayyana, ko kuma ma bima akhfaytum, da duk abin da ɗan adam ya ɓoye, Allah shine masanin wannan abu, da abin da mutane suka bayyana. Daga yanzu dai tunda an muku abuwa, amma a nan gaba wa man yaf'alhu minkum, wato nan gaba kenan. Tunda shi Hatibu dan Abi Balta'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi uzurin sa ai. Yace to wanda ya ci gaba da aikata haka, faqad dalla sawa as-sabil, ya bace wa tsakiyar hanya. To wannan shine ainihin gundarin aya. Dogon jawabi zai biyo gobe insha Allah. Da fatan abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muke kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya bar mu cikin masu ƙaunar manzon Allah na gaskiya ba na da'awa ba, masoyansa na gaskiya ba na da'awa ba. Yan uwa da suke zuwa daga nesa da kusa, maza da mata, yara da manya, Allah ya saka kowa da alheri. Waɗanda suke bibiyan mu a ƙasashen duniya da kuma cikin Najeriya da jihar Kano da sauran ko'ina inda suke samun waɗannan karatuka ta hanyoyi mabambanta suke ce mana addu'a, Allah ya saka kowa da alheri. Abinda Ba ci gaba da bayyana bana ba saboda lambar ta riga ta cika duniya ne, amma dai al'alla kullum akwai baki da za su iya tarawa lambar nan wadda za a iya ba mu shawara a ciki, ko mu bayar da shawara, ko a yi mana tambaya gwargwadon abin da muka sani ko abin da muka faɗa, ko bakin mu yayi azaba faɗar wani abin da ba haka zuciya take nufi ba, a iya taɓa ma kan lambar waya 070 36 23 27 21. Sannan waɗanda suke tarawa akan Shura TV ta ɓangaren Facebook ko M Aminu Mai Diwani TV na ɓangaren Facebook, ko Faila TV mai Faila na ɓangaren Facebook, ko waɗanda suke dubawa a YouTube channel na Amina A Faira. In mutum YouTube ke yi zai iya dubawa ta wannan karatukan suna kai, ko kuma YouTube na Awwal D Diwani. Duk wanda yake da muradin wannan, to duka zai ci gaba da ganin irin waɗannan abubuwa da ake. Allah ya saka kowa da alkhairi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.